Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya amince mana, a yau cikin yardar Allah zan kawo wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen bayani tare da magani akan wata lalura wacce take addabar mutane da dama. Wannan lalura ba wata lalura bace ba illa amosanin ciki, wanda ake kira da Hausa ɗaɗɗali. Amosanin ciki wani ciwo ne wanda yakan faru ga maza kuma yakan faru ga mata. Irin illar da yake yi wa maza, ɗaya daga cikinsu yana haddasa tsananin ciwon ciki, ciwon ciki mai yawa wanda zai riƙa tashi lokaci bayan lokaci. Wani lokacin idan ya tashi wa mutum, sai mutum ya ji kamar zai mutu. Wannan alamu kenan na farko-farkon wannan ciwo wanda ake kira da suna ɗaɗɗali. Wani kuma a gurinsa bai fiye zo masa da ciwon ciki ba, sai dai yakan saukar masa gabaki ɗaya. Manyan alamominsa yana ɗaya daga ciki marainan mutum su riƙa kumbura ko su riƙa tara ruwa ko kuma ciwo ko kuma wani ya fi wani girma. Sannan yana daga cikin alamomin wannan ciwo da mutum zai tabbatar da yana da shi, yakan sauka daga ciki ya zama gwaiwa, wannan shi ne ɗaɗɗali. Akwai alamomi da yawa, amma dai waɗannan su ne mashahurai. A wajen mata kuwa yana hana haihuwa, yakan haddasa ciwon ciki mai tsanani, yana haddasa ciwon mara mai yawan gaske. Wata ma har suma take yi idan lokacin al'adarta ya yi sabida wannan ciwo na ɗaɗɗali. Masana sun yi saɓani akan dalilan da suke kawo shi. Wasu sun ce ainihin wannan ciwo yana da alaƙa da sanyi, ma'ana suna ganin cewa a tasu fahimtar sanyi ne ya haddasa shi. Wasu kuma sun ce su a nasu ɓangaren suna ganin cewa ba za a iya cewa ga takamaiman abin da ya haddasa wannan ciwo ba. To ala ayyi halin, koma dai mene ne ya haddasa shi, yana da magani. Zan faɗi magungunansa aƙalla kala biyu domin wanda Allah ya jarrabe shi da lalurar sai ya amfana da shi cikin yardar Allah. Magani na farko a cikin magungunan da ake haɗawa domin kawar da wannan ciwo, za a nemi ararraɓi, sannan sai a nemi saiwar bindazugu, sai saiwar zogale. Waɗannan saiwoyi guda uku su ne abubuwan da ake haɗawa, sai a riƙa tafasawa da ‘yar jar kanwa kaɗan, mutum yana sha safe da yamma. In ma kana da lokaci ko kai mazaunin gida ne, ka riƙa shan sa aƙalla sau uku a rana, safe, rana, dare. In Allah ya yarda za a samu sauƙi a rabu da matsalar cikin yardar Allah. Ko da ya fara sauka ɗin kuwa, ma'ana ya fara sauka ƙasan mutum, To insha Allahu za a fitsarar da shi. Magani na biyu daga cikin irin magungunan da magabata suke bayarwa ga wanda ya samu ko kuma ya kamu da wannan lalurar, akwai saiwoyi kala uku. Saiwa ta farko, saiwar fidda tartsa. Fidda tartsa yana ɗaya daga cikin tsirrai waɗanda Allah ya hore wa yawan ‘'ya'ya. Sai kuma saiwar ɗoɗɗori, wanda ake kira ɗoɗɗorin kare. Sai kuma saiwar tuman dutse. Waɗannan saiwoyi guda uku su ne waɗanda ake haɗawa a riƙa tafasawa da jar kanwa, ana shan maganin safe da rana da dare, ko kuma safe da dare sau biyu a rana. Kamar yadda masana suka tabbatar cewa wannan magani idan mutum yana yawan shansa yana haddasa yawan fitsari. A yawan fitsarin nan mutum zai fitsarar da ciwon cikin yardar Allah. Mutum ya ta sha har ya ji cewa ya warke. Idan ka shanye wanda ka dafa, kamar misali na sati 2, baka daina jin wannan ciwo ba, sai ka sake haɗa wani a sake dafawa a ci gaba da sha. Insha Allahu za a samu sauƙi kuma a rabu da wannan matsala da yardar Allah. Wannan dai shine taƙaitaccen bayani akan wannan ciwo amosani na ciki ko kuma ɗaɗɗali. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.